Ne. To a shari'a ba kabarin Annabi ake kai ziyara. Ana zuwa Madina ne don ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma a Palestine ana zuwa can ne Masjidul Aqsa da niyyar yin sallah ciki ne, ba don a ziyarci kabarin Annabi Ibrahim. Mun gane abin sosai. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantacce ko ingantattun hadisan shi. Ba mu muka ci gyaran Ibn Hajj, magana Ibn Hajj ta ci karo ta manzon Allah. Shi ko magana manzon Allah in ka santa, duk wanda ya buƙaci ci karo ta shi zaka gane ce to ai nan da wani ya ce kaza cin karo da magana Annabi sun yi kawai. To kai ka sani, ba sai ma faɗa. Duk wanda ya magana a addinin musulunci ta ci karo ta Annabi, to tashi aka yi a ta manzon Allah. Allah ya tsare. Annabi ya faɗa, ya ce kada ku ɗaura sirdi da niyyar hawa abin hawa don a je a ziyarci wasu masallatai, duk inda masallaci yake duniya. Ya ce in banda masallacin Allah mai, ya ce wa masjidi haza, da wanga masallaci na Madina, sannan ya ce kuma da masallacin abin nan Baitul Maqdis. Kaga a hadisi da Annabi ya bada lasisin ziyartar masallatan na uku, bai faɗi ana ziyartar su bane saboda me? Saboda ana ziyartar su ne saboda ibada. Bai ce a ziyarci kabari ne ba, abin nan Madina ba, abin nan domin kabari ne, sai ya ce don masallaci ne. Masjidul Aqsa bai magana Annabi Ibrahim, sai ya yi magana masallacin kawai. Da ya magana Masjidul Aqsa, bai magana Annabi Ibrahim, sai magana masallacin kawai. Mun gane abin sosai. Sannan babu wani hadisi duniya, ko da da efi ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo garin Madina don a ziyarci kabari ne, babu shi. Hadisi ko kwara guda, maudu'i ma, abin nan da ifi mai rauni babu, sai dai maudu'i ana samu da ƙarya ne an samu. Sannan babu hadisi kwara guda, bari magana mai kyau ko sahihi, da ifi ma wanda Annabi ya ce a je Masjidul Aqsa don a ziyarci kabarin Annabi Ibrahim, babu shi. Bal ma Annabi ya hana a rinka kai kawo kabari shi, akwai hadisi ma. Ka gani, ba wai aje ba, akwai hadisi ma ya hana mutane su rinka kai kawo a kabarin shi. Wannan sananne ne ga kowa. Ya faɗa ya ce wala tattakhidhu qabri idan, kar kuma da kabari na wurin kai kawo, a tayi a dawo a je a dawo. Ya ce wasallu alayya aina ma kuntum, ku yi min salati duk inda kuke. Ƙarshe ya cike da cewa salatin da muke mishi yana isa shi. Au kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin cewa ya Allah madaukakin sarki ya wakilta wani mala'ikan da duk wanda ya yi mai salati da sallama to za a kai, zai kai mai abin zai same shi. Ka gani? Kaga akwai hadisin Annabi ya hana a rinka bi a mai da kabari ne wurin kai ka wani ce wani ce ba. Kaga ba umarni ga zuwa, ya hana wannan abin da ya ce duk inda ka kai mai salati, salati ne zuwa. Sannan kuma ga hadisi tabbatacce cewa ai su kan duk duniya babu wasu masallatai uku da aka ɗora sirdi a kansu, ma'ana ka hau abin da ka tanadi uzuri, ka yi visa, ka yi komi, ka je wai don ziyartar masallaci ɗai, ba wani abu ka je yi ga gari bisa ga to ga ka gari kaza, bari ka je ka ga masallaci kaza da ake ta faɗi. A ka shirya don zuwa wani masallaci, duk duniya Annabi ya hana sai masallaci. Duk inda ka tafi da niyyar ziyartar wani masallaci ka bidiya, in banda uku: masallacin Kaaba na Allah, masallacin Madina na Annabi, sai Masjidul Aqsa wanda Annabi Sulaiman alaihi salatu wasallam ya gina. Su ɗaya ne. Ka gani? To wannan shine kuskuren da aka samu a bayanin Ibn Hajj, cewa kamar yadda bayani ya gabata dai, mahajjaci zai baro garin Makka ya zo Madina da niyyar ziyartar kabarin Annabi, sannan da yin sallah masallaci ne. To da yin sallah masallaci ne ya yi, amma a baro Makka a zo Madina don a zo ga kabarin Annabi, A hadisi manzo Allah ya hana. Ka faɗa ma kowa kaka je. Ko wani ya ce ma kin annabi kake, ya sani, faɗi da yayi in har yana da ilimi. In bai da ilimi dama magana ko ne takardar nama ne, ko wasiƙa ba a rubuta da ita. Shi takardar nama ne, wasiƙa ma ba a da ita, iyaka a tada biro a kan ta kawai, biro ne da shi ba a sa shi nisa. Shi ne. In mutum ya nace ka ce to ya kawo dalili zuwa a ziyarci kabarin annabi addini ne ko eh, so annabi ne eh, ina hadisi inda annabi ce a je a ziyarci kabari? To ai kaza ka ce to ni ina da hadisi, annabi ya ce kada la tattakhidu qabri idan wa sallu alayya aina ma kuntum ko haythu ma kuntum. Kar ku mai da kabari na wurin kai ka, ku yi min salati duk inda kuke. Ka gani? Kaga in annabi mutum ke so da gaske, me zai yi? Salati. Kamar da Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kai shi ma Allah madaukakin sarki ba cewa ya ku suka yi imani ku rinka zuwa ku ziyarci kabarin annabi ba. A Qur'ani salati aka ce amma a sunnar ma ma'aikin Allah salati ya ce a yi shi. Zaka in za a je Madina, ana zuwa Madina ne don masallacin manzon Allah. Ba a zuwa Madina don wani abu da a cikin garin Madina a ziyartai, ba a ɗaura sirri don wani abu sai don masallacin wa? Masallacin Annabi. In ka je masallacin kuma ka yi nafila raka'a biyu, haka nan yake ana yi. Ka yi nafila raka'a biyu, to abin ne ma ya samu. To yanzu ka samu kanka masallacin Annabi, ka yi nafila raka'a biyu, to sai ka ƙara so gaba, don yanzu ba don kabarin ka, to yanzu ga ka kuma ga kabarin ma'aikin Allah kusa da kai. To sai ka zo ka yi mai sallama, sai ka yi mai salati. Da sallama da salatin kwattai nan ga kabarin ya yi sallama ya yi salatin, annabi ya ce yana maida mai, yana maida mai sallama. Illa kai ba za ka ji ba, ana maida mai rayuwa ta yi kamar da sallama. Kuma kwai ya san da shi, kwata fiye ya san da shi. Ana maida mai rayuwa shi ya san da shi. Kaga yanzu ba don annabi, ba don kabarin annabi ka ɗaura sirri ba. A ka tafi ne don masallacin Annabi. Saboda annabi ya ba da lasisi dama cewa eh, ana iya ziyartar wannan shi masallaci. Ka san abin da yasa? Saboda falala. Waɗanda masallatai guda uku sun fi kowaɗanne masallatai duniya matsayi. Duk inda masallaci yake a duniya ɗakin Allah in ya karɓa suna na masallaci kuma da gaske kaɗai ta Allah da bauta ake yi ciki, to ɗakin Allah ne. To amma tare da haka waɗanda ɗakunan Allah uku babu wani ɗakin Allah da ya kai su da ya wuce su. Mun gane to shi ne akwai fifiko. Idan mutum ya yi nafila raka'a biyu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin masallacin, to sai ka yi nafila na raka'a biyu a wani masallacin da ba na duniya har so nawa? A wajen so biyu. Sannan za ka yi daidai da wanda ya nafila raka'a a masallacin manzon Allah. Shi ko masallacin Ka'aba na Allah wanda ya yi abin da masallacin Annabi ba an ce sun kuma wanda wani wuri, to shi ko na Ka'aba shi ko ya cire wannan so 100, sai ka yi ta nafila raka'a biyu masallacin Annabi har so 100, sannan kake daidai da wanda ya raka'a biyu ne a masallacin Ka'aba. Mun gane abin sosai? Ko wani abin da yake da kama da haka ne, jera haka suke. To ka ji wannan ɗimbin ladar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ta ne ya ba da dama, ba umarni ya ba kira ba ya ce mutane ku je ku ziyarci ɗakin Ka'aba ku yi nafila raka'a biyu ku je kaza, cewa ne ba a ɗaura sirri da niyyar ziyartar wani masallaci cikin masallatai in ban da masallacin Allah mai al'umma da nashi da Baitul Maqdis, haka da ya ce. Kaga in ka tafi ba matsala, in kai sallah ba sai ka samu lada. In mutum na da hali yadda kake zuwa Makka ka yi aikin hajji ko ka je ka yi umra, to haka nan kuma ake zuwa Madina domin ziyarar masallacin manzon. Haka nan ake zuwa Palestine don ziyarar Masjidul Aqsa. Don haka daga nan kana da kuɗi, yadda kake yin visa da komai ka je Madina ko ka je Makka, za ka yi visa da komai ka je Palestine in kana da dama. Da ka je ka shiga masallaci ka samu yin nafila raka'a biyu. Ko da wani mutum za ka zauna ko kaza ko kaza, ka dai ka kayi sallah don ka samu wannan lada ɗin da ake samu, ka Samu wannan fiqhun ko kayi abin da yake daidai ne. To masallacin Annabi shi ma ka je aikin hajji, ka je umra, haka dai kana da dama kuma kana sake zuwa ka je kai karatu, yana cikin abin. To makin ka je ɗaya haka ɗaya ka je ka dawo, to in ka haɗa kuma da lokacin da ake umra ko ka haɗa da umra, ka yi umra maka da can ka wani ka kuma ya yi, ka samu abu biyu. To mun je da matsala ta. Allah madaukakin sarki ya tafi. Abu na biyu, akwai kuskure da ya faru daga kuma shi mujaddadi shi Usman da kuma wurin rubutu. Nan da ya yi ta magana, yana ta magana kabarin Annabi Ibrahim, kabarin Annabi Ibrahim ko ya ce kaza, ya faɗa cikin sharhin Sahih Muslim kaza kaza. In ka koma ma sharhi ne, to ba Annabi Ibrahim a can rubuce ba, Annabi Isma'il a rubuce. Mun gane ba sosai? Yawa. Wannan shi kuskuren da ya auku a wajen rubutu. Daga ɗaya biyu, ko daga mujaddadi shi Usman da Fodiyo, don ba masu ba ne ba nabi ba. Yana iya yin kuskure. Kuma ba ganganci ya yi ba, don haka kuskure ne kuma sai a bashi lada. Ko kuma wurin bugu, ya yi rubutu tun asali lahiya da sunan Annabi Ismail ba Ibrahim ba. Amma sai ya zama da duk bugun da ake jin tun daga farkon bugun sai an kai kasa Annabi Ibrahim. Sai ko ya zama bugu abin da kuskure wajen masu bugun, wajen masu bugun littafi. Mun gane ba sosai? Idan mutum ya koma ma asalin shi wancan sharhi ne na Musulmi na shi mara rubi, to za ka samu sunan Annabi Ismail aka rubuta shi Ismail, Ismail haka za ka gani can. Amma ya sunna sai zo da Ibrahim. Allah ya tabbata. To mu riƙe bayan nan. Bayan shi sai malam ya ce, wa kan naqala ba'd ulama, abin nan ulama, anna nabiyya.